بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Ubangiji maɗaukakin sarki yana mana kisoshin annabawa da ya aiko su, cikinsu Annabi Musa alaihi salam. Yana ce, hakika mun aiko da Musa alaihi salam da ayoyinmu da hujjojinmu da mu'jizozi iri-iri da kuma iko babba bayyananniya, wato iko na cewa Allah ya saukar masa da Taura kuma ya ba shi daman tasarrufi, in ya nemi abu Allah sai ya zartar masa. Ya aiko shi ila Fir'auna, wato an aiko shi zuwa Fir'auna wa mala'i da mutanensa. Fattaba'u amra Fir'auna, sai suka bi bin Musa, su jama'arsa ɗin nan sun ƙi bin Musa alaihi salam, suka bi Fir'auna. Wa ma amru Fir'auna, lamarin Fir'auna kuwa
برشيد.
Ba daidai yake ba, barna da bata da zalunci da kafirci, har abun ya kai ya yi da'awan wato uluhiyya, ya ce shi Allah ne, kuma ya sa mutane suna bauta masa.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار.
Yaqdumu qaumahu, yana gaba da mutanensa, zai gabaci mutanen shi yawmal qiyamati, ranar qiyama, zai wuce gabansu yana jan su, sai ya tafi da su, fa awradahum an-nar, sai ya sa su wuta.
وبئس الورد المورود.
Sir da wannan mashaya kuma wannan makoma da ya komar da su a ciki.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة.
Allah yana cewa ya bi an bi su da la'ana a cikin wannan duniya, haka nan kuma gobe a lahira Allah ya la'ance su.
بئس الرفد المرفود.
Tir da wannan abun bayarwa ko kuma wannan kyauta da aka yi musu.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Wannan abin da muka gaya maka game da Fir'auna ɗin yana daga cikin labaran al'ummu da suka wuce, birane da suka wuce, duniyoyin da suka wuce. Na qussu alaika, muna bayyana maka shi filla filla. Min ha, daga cikin waɗannan garuruwa ko kuma ƙasashe ko al'ummu, qa'imun, wasu suna nan, wa hasin, wasu kuma girbabbiya, wato sun halaka gaba ɗaya, an gama da su.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم.
Mu ba mu zalunce su ba, Allah yana ce shi bai zalunce su ba, walakin anfusahum yazlimun, su ne sun zalunci kansu.
فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك.
Fama aghnat anhum alihatuhum, gumakan da suke musu ibada ba su wadatar musu da komai ba. Allati yad'una, waɗanda suke musu ibada, waɗanda suna musu ibada, min dunillahi, maimakon Allah, min shay'in, ba su wadatar musu da komai ba. Lamma jaa amru rabbi, lokacin da umarnin Ubangijinka na halakar da su din ya zo, to ya halakar da su, ba su tare musu komai ba.
وما زادوهم غير تتبيب.
Ba su ƙara musu komai ba sai dai hasara ko kuma taɓewa.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Haka Allah Ubangiji maɗaukakin sarki idan ya kama garuruwa ko kuma ya halakar da wata al'umma, alhali kuwa sun zalunci, sun yi zalunci, idan sun yi zalunci zai bar su, zai bar su, in lokacin su ya sai halakar da su.
إن أخذه أليم شديد.
To azabar Allah in ta sauka tana da tsananin sosai. Kamawar Allah in lokacin kamawa ya yi, to kamun yana da ƙarfi, yana da tsanani.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, wato an ruwaito daga Abu Musa al-Ash'ari, yana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yumli lizzalimi hatta idza akhazahu lam yuflitu. Yana jinkirta azzalimi, yana abubuwa munana, amma yana gani ba abin da zai same shi, sai ya ci gaba da abun har lokacin shi ya kama shi, ba zai sake sauƙe masa ba, sai azabtar da shi.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة.
Abin da ya sami mutanen Fir'auna a zamanin Annabi Musa, abin da ya same su abu ne wanda yake akwai abin lura a ciki ga mutumin da yana jin tsoron lahira.
ذلك يوم مجموع له الناس.
Ranar kiyama da aka faɗa ɗin nan yini ne ko kuma rana ne ko kuma lokaci ne ana tara cikinsa dukkan mutane, farkonsu da ƙarshensu, duk ana tara su a wuri ɗaya, za a yi musu hisabi.
وذلك يوم مشهود.
Wancan rana ne wanda yake an santa, za a halarce ta kuma halartacciya ce.
وما نوخره إلا لأجل معدود.
Ba ma jinkirta shi sai face zuwa wani lokaci ƙayyadadde a cikin iliminmu. Wato Ubangiji yana ce ba na jinkirta tashin kiyama sai daidai da abin da na rubuta dama lokacin da na shirya mata, sai ya zo tukun za ta tashi. In ta tashi ko ba abin da za ta bari.
يوم ياتي لا تكلم نفس إلا بإذنه.
Ranar da idan ita kiyama ɗin ranar da ta zo, to ai ba mai buɗe baki ya yi magana sai da izinin Allah.
فمنهم شقي وسعيد.
Mutane sun rabu kashi biyu, wasu wato sa'idai ne, wato masu jin daɗi ne ko muminai ne, tsirarru ne waɗanda ba abin da ya same su, suna cikin ni'ima, suna cikin daɗi. Faminhum shaqiyun, wasu wato halakakku ne waɗanda Allah Ubangiji ya halakar da su, wa sa'idun, wasu kuma wato sa'idai ne waɗanda suna jin daɗi, suna cikin daɗin su.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Amma waɗanda wato Allah Ubangiji ya rubuta musu shaƙawa, waɗannan waɗanda sun halaka, kafirai kuwa, amma lazina
ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
To kafirai ne waɗanda Allah ya yi musu shaƙawa, ya rubuta su waɗanda an yi musu shaƙawa, fa fin nari, suna cikin wuta, lahum fiha zafirun wa shahiq, suna da nishi mai ƙarfi da mai da bayananne da ɓoyayye a cikin wutan, za su dawama cikin irin wannan nishi nasu.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك.
Su madawama ne a cikin azabar wato wutan nan muddin sammai da ƙasa suna nan, illa ma sha Allah, illa ma sha rabbuk, sai dai yanda Ubangijinka ya so.
إن ربك فعال لما يريد.
Ubangijinka zai yi abin da ya ga dama, Ba abin da zai hana shi yin abin da ya so ya yarda da shi. A nan Ibn Taimiyya yake wannan shine dalilin da cewa ba wanda zai dawama cikin wuta, watakila wutan za ta ƙare a fitar su, shi ya faɗi haka. Amma sauran al'ummu, sauran malamai ba su yarda da wannan ba. Mabota aljanna za su dawama cikin aljanna, mabota wuta kuma waɗanda dai an rubuta musu wutan shine rabonsu za su dawama a cikin azabar da Allah ya faɗa. Kuma an yi magana kan sammai da ƙasa, ai sammai da ƙasa lokacin babu su, sai dai an saba duk lokacin da ana kwatanta abu sama da ƙasa dole sai an ce sammai da kuma ƙasa, kuma su ne madawama. Mutane suna mutuwa, sama yana nan, mutane suna mutuwa, ƙasa yana nan. Saboda haka an nuna waɗannan waɗanda suna cikin aljanna ɗin nan har abada suna cikin aljanna, na wuta kuma har abada suna cikin wuta.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك.
Amma su'ada, mutane sa'idai wayanda Allah ya rubuta musu sa'ada, to su suna cikin aljanna madawama ne a cikin ta muddin sammai da ƙasa suna nan suna can, illa ma sha rabbuk, sai lokacin da Allah so ya yarda.
عطاء غير مجذوذ.
Wato kyauta ne daga Allah ba yankakkiya ba, za ta dawwama.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء.
Kada ka yi shakka cewa wayannan abun da suna bauta mishi ɗin nan abun zai halaka da, kar ka yi shakka kan haka, za su halaka.
ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل.
Ba sa bauta ba komai sai gumaka irin iyayensu da kakanninsu da suke bauta musu a dacen.
وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Mu kuma lalle wallahi za mu biya, za mu cika musu rabonsu, za mu ba su rabonsu ba tare da an rage musu wani abun nan ba. Wato za mu sa su azaban da za ta yi daidai da sabon da suka yi, ba za mu sauwaƙe musu komai ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Hakika mun saukar ma Annabi Musa littafin Attaura, sai daga baya malamansu sun yi saɓani a cikin fassara, har aka zo kowa ya rubuta Attaura nasa iri daban. To saboda haka an samu canje-canje a cikin ayoyin Attaura, bai zama hujja ba a halin yanzu.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Ba domin ƙaddarar Allah ta riga cewa sai sun yi kwanakinsu a duniya sun gama sannan za a hukunta su ba, da Allah ya gama da su tuntuni.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Hakika sun kasance suna cikin shakka, a shakka abu Musa kokonto a zukata.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم.
Kowanne daga cikin su ma lalle Ubangijinka zai biya su ayyukansu, wato zai saka musu daidai ayyukan da suka aikata.
إنه بما يعملون خبير.
Shi Ubangiji ya san duk ayyukan da suka yi, ƙananan su da manyan su, bayyananne da ɓoyayye, duk shi ya sani. Zai saka ma kowa kan aikin da ya aikata.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Fastaqim, ka tsaya daidai akan abin da aka umurce ka da shi. Wa man taba ma'aka, waɗanda sun tuba tare da kai, sun shiga musulunci, sun bi addinin da ka zo da shi, su ma su tsaya daidai akan wato abin nan, akan addinin da aka saukar musu, su tsaya daidai a kansa. Wala ta kar ku tsallake iyaka ko kuma ku ƙetare iyaka.
إنه بما تعملون بصير.
Allah kuwa yana kallon abin da kuna aikata ɗin nan, kuma zai saka muku a kansa da alheri.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Ku dukan mutane, kar ku karkata zuwa waɗanda sun zalunci kansu da kafirci da shirka, Kada wuta ta taɓa ku, wato kada ku shiga wuta kuma irinsu.
وما لكم من دون الله من أولياء.
Ba ku da mataimaka ban da Allah, ku riƙe Allah, ku riƙe Allah shi kaɗai, ku bauta mishi.
ثم لا تنصرون.
In dai kun dogara da gumaka ne, to lalle ba za a taimake ku ba gobe a lahira, ba kwa samun taimako ta ko'ina, gumaka ba sa wani amfani.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Wa aqimis salata, ka tsaida sallah, tarafin nahari, sasannin wato rana, farkon rana da ƙarshen rana, wa zulafan min al-laili, kuma sa'o'i na dare ku yi sallah, ma'ana dai ku yi sallan safe, ku yi sallah azhar da la'asar, sannan ku yi magriba da isha.
إن الحسنات يذهبن السيئات.
Ayyuka kyawawa suna gusar da munanan ayyuka. Idan mutum ya aikata ƙananan laifuka, to in ya kula da salloli ya yi su daidai, Allah zai gafarta masa waɗannan ƙananan laifuka ɗin. A nan akwai kisa na wato hadisin nan na mutumin nan da ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki dai cikin irin abin da ya zo cikin wannan Alharis Maula Usman ya kul, yana cewa jalasa Usman yawman, wata rana Sayyidina Usman ya zauna cikin sahabbai, wa jalasna ma'ahu, mun zauna tare da shi. Faja'ahu almu'azzinu, sai mai kiran sallah ya zo masa lokaci yayi, yake masa. Fada'a Usmanu bima'i, sai Usman ya sha kawo mishi ruwan alwala, fi ina ya cikin wato cikin wani abun zuba ruwa, azunnuhu sayakunu fihi qadra muddin, abun da zai ɗauki kamar mudu ɗaya na ruwa. Fatawadda, sai Sayyidina Usman yayi alwala, summa qala: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ وضوئي هذا. Na ga manzon Allah ya yi alwala irin wannan alwala da na yi, ya wanke gaɓaɓun duka uku uku, kuma ya yi shi da cikin natsuwa, ya shafe kai, hannaye da ƙafafu duka da ya yi su daidai kamar yadda ya ga annabi yana yi. Sun maƙal, sai manzo Allah ya ce: man tawadda wudu'i haza, duk mutumin da ya yi alwala irin nawa ɗin nan, sun maƙama fa salla salata dhuhri, sai tashi ya yi sallah azhar, ghufira lahu ma kana bainahu wa bain salati subhi, sai a gafarta masa abin da ya aikata na laifi tsakanin safiya, wato sallan safe da sallan zahar. Summa sallal asra, in yayi al'asar kuma, ghufira lahu ma bainahu wa bain salati dhuhri, sai a yafe masa abin da yake tsakanin shi da azhar. In salla summa sallal maghriba, in yayi sallan magriba kuwa, ghufira lahu ma bainahu wa bain salati al-asr, za gafarta masa abin da yayi a tsakanin sallan magriba da la'asar. Summa sallal isha, sai in yayi sallan isha kuwa, za a gafarta masa ma bainahu wa bain salati al-maghribi, tsakanin isha da magriba. Thumma la'allahu yabitu yatamarraqu laylatahu, thumma in qama fatawadda salla as-subha ghufira lahu ma bainaha wa bain salati al-isha'i. In ya tashi yayi baccinsa, ya tashi da safe yayi alwala sallar safe, sai Allah ya gafarta masa duk abin da ya aikata tsakanin sallar isha da wato safiya. Wa hunna alhasanat yuzhibna sayi'at, wayannan su ne ladojin da za su gusar da laifuffuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yana ce: inna Allah qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Allah ya raba muku, ya raba wato sifofinku, halittunku, al'adunku, halayenku, kamar yadda ya raba halaye a tsakaninku, kamar yadda ya raba arziki a tsakaninku. Wa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu man la yuhibbu. Allah yana ba duniya ga wanda yana so da wanda baya so, wanda baya so duka. Wala yu'ti ad-dina illa man ahabba. Addini ko baya bayarwa sai ga wanda ya so shi. Faman a'tahu Allahu ad-dina, duk wanda Allah ya bashi addini, faqad ahabba, lalle Allah ya so shi. Wallazi nafsi biyadihi, na rantsuwa da wanda raina take hannun shi, la yuslimu abdun hatta yuslima qalbuhu wa lisanuhu. Ba mutumin da musuluncinsa zai tabbata sai in zuciyarsa da harshensa sun musulunta.
Wala yu'minu hatta ya'mana jaruhu bawa'iqu, kuma imanin shi ba zai tabbata ba sai in makwabcin shi ya kuɓuta daga sharrinsa da zaluncinsa. Qala qulna wa ma bawa'iqu ya nabiy, menene bawa'iq ya manzo Allah? Yace zalincin shi da kuma wato sharrin shi da irin abun da dai mutum zai yi ko yana so ko baya so, ƙananan dai laifuka. Wala yaksabu abdun malan min haramin fayunfiqu minhu fayubaraku lahu fi. Ba mutumin da zai nemi, wato zai samu, ya nemi dukiya, ya samu dukiya na haram wanda za a sa masa albarka a ciki. Duk dai dukiyan haram babu albarka a ciki. Wala ya tasaddaqu bihi fa yuqbala min, ba wanda ya to dukiyan haram din in yayi sadaka da shi ma ba za a karɓa ba. Wala yatruku khalfa dhahrihi, wala yatruku khalfa dhahrihi illa kana zadahu ila an-nar. In ya bari bayan sa ya mutu kuwa sai zama guzurin sa zuwa shiga wuta. Inna Allah la yamhu sayyi'a bi sayyi'a, Allah baya gusar da mummuna da mummuna, walakin yamhu as-sayyi'a bil hasan, yana share ya gusar da wato mummuna da aiki mai kyau. Innal khabisa la yamhu al-khabis, mummunan aiki ba ta shafe mummunan aiki. Akwai wani mutum a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sai da dabino a kasuwa. Yana sai da dabino, sai wata mace ta zo masa tana so ta saya dabino. To sai ce mata ya ganta tana da kyau, amma mijinta ya je jihadi. Sai ya ce ya ganta tana da kyau, ya ce to ai ina da dabino ma wanda ya fi wannan kyau a ƙaramin ɗaki na, bari mu je nuna miki. Sai ta bi shi, sun je sun shiga ɗaki, sai ya fara taɓe-taɓenta, sumbatanta, haɗa ta da jikinsa da sauran. Sai dai bai kusance ta kamar yadda mutum yana kusantar iyalinsa ba. Ya yi wannan. Mutumin nan da ya fita ya je samu sai na Abubakar, ya ce masa ni fa na yi kaza kaza. Ya ce to Allah ya sitirce ka, sitirce maka kanka, ka sitirta da kanka, ka je ka zauna, ka nemi gafara wurin Allah. Sai ya ce wannan bai gamsu ba, yana kuka, yana ya damu. Ya je sai na Umar, shi ma ya gaya masa kamar yadda sai na Abubakar ya gaya, bai duk bai wadatar ba. Sai ya zo ya samu majalisar annabi, sahabai suna, annabi na cikin su. Sai shi ya manzo Allah, ina sai da dabino a wurin kasuwa na. To wata mace ta zo min, sai na yaudare ta, nace mata ina da dabino ya fi wannan kyau a gida, a ɗaki na ƙarami, sai mu shiga in nuna miki. Mun shigar da ita, ba abin da ban yi da ita ba, sai abin da kurun ban yi ba, ban sadu da ita ba, saduwar miji da mace ban yi ba, amma dai taɓe-taɓe da sumbace sumbace da menene duk na yi. Sai bai ba shi amsa ya ce to kaje ka zauna. Ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka je ka zauna. Ya je ya zauna. Can Allah Ubangiji sai ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan wato aya, innal hasanati wa aqimi salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. To sai ayin da an yi sallah zahar an gama, sai ya kira shi ya ce ka zo. Ya ce masa Allah Ubangiji ga abin da ya faɗa, ya gafarta maka abin da kai, abin da kai din bai kai zina ba, amma laifuka ne dukansu ana an rubuta su. To Allah Ubangiji ya gafarta maka su saboda sallar nan da kai. Duk mutum ya yi ƙananan laifuka a tsakanin sallah da sallah, inda yana sallah Allah zai gafarta masa tsakanin wannan sallah da wanda za ta zo. To saboda haka a kula da irin waɗannan abubuwa. Mutumin nan ya ji daɗi.
ذلك ذكرى للذاكرين.
Wannan abun tunatarwa ne, wato abun wa'azi ne, abun wazantu ne tsakanin mutane, abu ne ya kamata wato a tuna da shi.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
To ka yi haƙuri, Allah Ubangiji baya salwatar da ladan muminai ko kuma masu kyautata ayyukansu, ba zai ɓadda ayyukansu ba.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم.
Me yasa ba a samu a cikin qurun, cikin wato al'ummu da suka wuce can gabaninku, ulu baqiyatin, wasu masu kirki, masu hankali, yanhauna anil fasadi, suna hana barnan karta yaɗu a ƙasa, illa qalilan mimman anjayna minhum, sai in kaɗan waɗanda dai mun tsirar da su daga cikinsu. Me yasa su mutanen da suka wuce ba su yi hankali sun zama irin wannan ba?
واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Wattaba allazina zalamu, waɗanda suka zalunci kansu da shirka da kafirci da kuma saɓani sabo na Ubangiji iri-iri ɗin nan, waɗanda sun zalunci kansu sun bi abin da aka daɗin da aka aiwatar musu ɗin nan, wato daɗin da suna ciki na duniya, na zaman duniya nan suka bi shi, sun bi daɗin duniya sun manta da addininsu.
وكانوا مجرمين.
Kasance kafirai ne, wato masu sabo dama, masu rashin bin Allah.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Wa kana rabbuka liyuhlika alqurya bi zulmin, wato Ubangijinka bai kasance na halakar da wato mutanen garuruwa alhali kuwa ta zalunci, ba zai halakar da su ba da haƙƙinsu ba.
وأهلها مصلحون.
Cikinsu kuma suna yin abu mai kyau, to in dai suna abu mai kyau to ba zai halakar da su ba, in ya halakar da su to sun cancanta.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة.
Da Allah ya so da sai ya sanya al'ummu dukan sun zama al'umma guda akan addini ɗaya.
ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك.
Amma har abada za ka iske su sun bambanta sai dai waɗanda Allah ya rahamtar.
ولذلك خلقهم.
Allah dama ya halicce su saboda su bambanta haka.
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Su kuma sun ce illa man rahima rabbuk, wato walizalika khalaqahum, saboda ya rahamce su ne halicce su. Wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama, haqiqa ta tabbata kalmar Ubangijinka kuma ta zarce akan zai cika jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, zai cika ta daga waɗanda sun cancanta su shiga aljanna, su shiga aljanna su cika ta, waɗanda sun cancanci shiga wuta kuma su shiga wuta su cika ta.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli, duk wayannan wato labaran annabawa da al'ummu da muna karanta muna bayyana maka su a cikin Alqur'ani, saboda mu tabbatar zuciyarka, wato mu bayyana maka abubuwan nan saboda hankalinka ya kwanta.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Waja'aka, ya zo maka, fi hadhihi alhaqqu, cikin ayoyin nan, cikin bayanan nan da Allah yana sauko maka, gaskiya ta bayyana gare ta zo maka, gaskiya ta zai ke maka kuma ya zai ke maka, wa mau'izatun, ka abun wa'azi ya zo maka, wa zikra, abun tunani, abun tunawa ko shi ma ya zo maka, abun tunawa ga dukkan muminai. Ma'ana dai a cikin abin da Allah ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan akwai gaskiya, shi gaskiya ne, akwai wa'azi a ciki, akwai kuma tunanin kirki ko kuma dai tunatarwa da abubuwa na kirki a ciki. Saboda haka a riƙe shi, a yi aiki da shi.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
Waɗanda suka da ba sa imani, ka ce musu ku yi aiki a kan inda kuke, ku tsaya inda kuke, ku yi aiki wanda kun saba yi. Inna amimuwa, muna nan inda muke kuma muna aikata abin da Allah ya gaya mana na alheri. Ku ku yi sharrin ku, ku zauna wurin sharrin ku, mu kuma muna cikin alherin mu, muna aikata alheri.
وانتظروا إنا منتظرون.
Kuma ku jira wato lokacin tashin kiyama, ku jira abin da mu ku jira kiyama, mu ma muna jiran wancan ranar na ranar kiyama.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله.
Walillahi ghaibu samawati wal ard, sanin gaibin samai da ƙasa, abin da ya ɓuya cikin sama da ƙasa, Allah shine masaninsa. Wa ilaihi yurja'u al-amru kulluhu, lamari duk gare shi za a komar da shi, hukunci duka za a komar da shi, shine zai yi hukunci tsakanin bayinsa. Fa'budu, kai ka bauta mishi, ya Muhammad, da al'ummarka dukan ku ku bauta mishi. Wa tawakkal alai, kuma ka dogara da shi, kar ka dogara kan wani mutum ko kuma kan wani abu daga cikin gumakan da ake musu bauta.
وما ربك بغافل عما تعملون.
Lalle abin da kuna aikata ɗin baya ɓuya ga Ubangijinka maɗaukakin sarki, ya san duk abin da kana yi, ya san duk abin da al'ummarka suna yi.
Amin. Amin. Amin.